Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda tattaunawa da 'yan jarida da kuma ƙwararru hama da 'yan siyasa akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa shirin namu na Siyasar Najeriya a Yau za mu muna tare ne da Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. Sana kuma Ambassador Salisu Idris, wanda zai kasance tare da mu a kowane lokaci a cikin wannan shiri. Abubuwan da za mu duba a cikin shirin namu ne kuwa, za mu fara ne a game da ziyara da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ke ci gaba da kaiwa sassan ƙasar nan, musamman ma wacce ya kai kwanan nan zuwa ƙasar China, wacce kuma ta shafi taro ne kan harkokin bunƙasa harkokin kasuwanci wanda ya shafi ƙasar China da kuma wato ƙasashen Afirka. Sannan shi kuwa bankin nan da ke ba da lamuni na duniya IMF ya buƙaci gwamnatin tarayya ne da ta yi taka tsantsan domin kaucewa duk wani al'amura da zai shafi yadda za a ƙara wa 'yan Najeriya cikin wahalhalu a game da wato ƙarin kuɗin man fetur, musamman idan aka yi la'akari da yadda kasuwa take a bayan fage da kuma yadda take ma a kasuwar duniya. To, aka bari mu fara da batun wannan ziyara da shi shugaban Najeriya ke ta faman ci gaba da kaiwa. Wasu da yawa ma sun fara cece kuce, suna ganin kai ziyaran yayi yawa. To amma wannan kusan ta ƙasar China sai ake ganin ta kamar ta sha bamban da sauran. Saboda ta shafi harkoki na zuba jari wanda ya shafi ƙasar China da kuma ƙasashen ma Afirka, ba wai Najeriya kaɗai ba. Wanda ke a can shi kan shugaban Najeriya ya bayyana cewa wannan alaƙar kasuwanci an ƙara jaddada ta kuma an ƙara bunƙasa ta kuma za ta ƙara wato bunƙasa harkokin zuba jari da kasuwanci. Shi yana magana ne musamman ma tsakanin ta kanta Najeriya da kuma ƙasar Sin. To bisa naka nazarin, kana ganin a ziyarar tana da tasiri ko kai ma kana ɓangaren suke ganin cewa wato duk abin da aka saba gani ne kawai dai a je a sha shayi kuma a dawo a manta da abubuwan da aka yi?
Haka ne. So alhamdulillah, wannan ziyara da shugaban ƙasa ya kai ƙasar China, wato ba shi kaɗai ya tafi ba. Wato gayyata ce aka yi na shugabannin ƙasashen Afirka da muke da su, kusan shugaban ƙasa guda 50 suka tafi wannan ziyara. Sannan kuma an je ne domin a ga yadda za a ƙara inganta wato harkokin kasuwanci tsakanin China da ita Afirka. Kasancewa su wa'incan ƙasashe kamar irin China da Amurka suna kallon Afirka kamar wato wata gona ce da ba a taɓa ma nomanta ba, saboda tsaba arzikin da muke da shi. Bayan da za a yi wato ƙasashen yamma, Amerika, wato Faransa da Ingila, su ji suna son ƙawance da Afirka face suna neman su samu wani abu daga gare ta. So Amerika tana so ta yi ƙawance da Afirka, shine China ta riga ta yi mata wato ta riga ta mata da ganye, ta jawo shugabannin ƙasashen Afirka akan a zuwa ƙara sabunta wato mu'amalar da muke da su na harkokin kasuwanci da kuma abubuwan da za a yi su kawo mana ci gaba. To wannan ziyara da aka kai, kusan shugabannin ƙasa guda 50 suka kai, ba shugaban ƙasar mu kaɗai ba ne. Sannan kuma China ta yi masu alƙawurra na cewa za ta taimake su a yi developing ɗin Afirka ga baki ɗaya. Abun baƙin ciki, abun ban haushi, ƙasa ƙwara ɗaya ta China take yin alƙawarin za ta taimaka a gina nahiyar Afirka ga baki ɗaya. Wannan magana kaga kenan akwai wato rashin gaskiya ga alamu cikin
Ta ita ƙasar China kuma ya kaga tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe guda bakwai na masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Nake ma a duniya ma kusan tana gaba gaba ne. Ai saboda haka idan muka duba nan, ai za a ci ai ina ganin ba za a yi tunanin abin kunya ba.
Abun mamaki a nan shine sun ce za su gina Afirka ga baki ɗayanta. Bi ma'ana dukkanin shugabannin da sun je har su 50 duka za a taimake su su giggina ƙasashen su. Wannan abun mamaki ne. Sannan kuma ga wani babban abun mamaki, ta ce za a taimaka wurin samar da ayyukan yi ga matasa, a rage yawan unemployment da muke da su cikin Afirka ga baki ɗaya. Sannan kuma ta alƙawalanta musu duk shugaban ƙasa kwara ɗaya duka shekara za ta ba shi kimamin naira biliyan 50. To kaga wai naira dala biliyan 50 za a ba kowane shugaban ƙasa kowace shekara, ta musu alkawali kamar na tsawon shekara 3. To kaga yanzu wannan duk wanda ya ce maka ka zo mu yi canjen riga ko kuma mu yi canje, ya rena nashi kenan. So saboda suna so su taci roman mulkin da muke da shi da albarkatun ƙasar da muke da su da wato ma'adanan da muke da su cikin Afirka. Sannan kuma tana jin tsoron a ce Najeriya ko kuma ƙasashen Afirka Sun riga sun je sun yi ƙawance da ƙasar Amerika, saboda kowa ya san da China da Amerika ba su ga maciji, ba su shiri ko kaɗan tsakankanin su. Kuma yanzu ita kanta ƙasar Amurka tana ƙoƙarin shirya yadda za a yi ta ƙara shirya wani summit a ƙara gayyato shugabannin ƙasar Afirka. Bi ma'ana su sun koma ba su da aiki sai yawon shan shayi, yawon ziyarce-ziyarce da ganin cewa yadda za a taimaka musu, bayan duk abin da muke buƙata na arzikin ƙasa da kuma wato buƙatu na rayuwar komai da komai mun riga mun same shi, muna da shi, Allah ya riga da ya bamu.
Wato kai kana ganin a naka nazarin da kana ganin ba buƙatar wato Najeriya ta nemi wato tallafi daga ƙasar China kenan, koko ya kake kallon abu?
Akan Afirka gabaki ɗayanta, ba Najeriya kaɗai ba. Bai kamata a ce su tashi shugaban ƙasa ɗaya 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 har ƙwara 50 su je ƙasar China domin a masu wasu alƙawuran abubuwan da mu za mu iya yi da kansu. Babban matsalar da muke da su da abubuwan da muke fuskanta rashin samun ingantaccen shugabanci ne. Amma duk abin da muke da shi, duk abin da ake buƙata na rayuwar duniya na albarkacin ƙasa da sauransu, Allah ya riga da ya albarkaci Afirka da shi, ba Najeriya kaɗai ba. Noma ne, mutane ne, ilimi ne da kuma sauran yadda za a sarrafa abubuwa. Idan ka duba cikin jawaban da shugaban ƙasar China ya yi, ya yi magana cewa a zo a haɗa da yawan China da yawan mutanenmu, a zo a samu wata haɗaka ta yadda za mu zo mu amfani junanmu.
Haɗaka.
Kuma dukkanin waɗannan abubuwa ba fa yau aka saba yin su ba. Irin waɗannan summit summit ɗin an riga an saba yin irin su, amma da ƙarshe babu wani ci gaba da ake samu ga nahiyoyinmu na Afirka. Ko da yaushe dai suna yi ma shugabanninmu wayo, saboda su shugabanninmu suna kallon me za su samu wanda yake da alaƙa da dala da kuɗi. Duk inda aka gayyace su, in dai za a ba su dala da kuɗi, za su je ba tare da sun duba me ke zuwa ba, me ke dawowa ba.
To amma misali, an san cewa kusan kowace ƙasa ba ta rasa irin wannan tafiye-tafiyen. Walau dai wani lokacin a kawo mata ziyara, ko kuma ita kuma ta kai wata ziyara, ko kuma wani taron ma sai ga an ɗauki an kai wani nahiya da ana irin wannan. Shi yasa ma ake da ofisoshin jakadanci na kusan wasu ƙasashe da yawa. Ko munan kanta Najeriya za ga akwai ofisoshin jakadancin ƙasashe da yawa. Mu ma kuma kan muna da su a ƙasashe daban-daban. Duk wannan bai rasa nasaba da irin hurɗar dangantaka da kuma harkar kasuwanci da kuma diflomasiya duk da ake tsakanin ƙasa da ƙasa. Saboda kana ganin tunda mun san da akwai irin wayannan abubuwan, kuma dole ne da mun san ƙasashe ba za a ce dukkan su ƙarfin su ɗaya ba. Walau dai ta ɓangaren tattalin arziki, ko kuma ta ɓangaren tsaro, ko kuma ta ɓangaren ma ita kanta wato zamantakewa, ko kuma yawan al'umma ma kanta, ko kuma ƙarfin zuba jari ma da tattalin arziki gaba ɗaya. Da kana ganin cewa wanne tsari ne ya kamata a ce su ƙasashen Afirka sun yi wa kansu da kuma da za su dinga mu'amala da wannan ƙasashen manya, muddin idan ana son wai ba wai ku je ku dogara da wasu ƙasashe ba, ba ku da aiki sai dai a zo a tallafa muku, a ba ku bashi, ana zuwa kuma ana kwashe ɗan tattalin arzikin da kuke da a zuwa karya ku. Wanne irin hanyoyi ya kamata a ce asalin ƙasashen Afirka sun haɗa kan sun taimaki kansu, sannan kuma sun san irin alaƙa da za su yi da irin wannan ƙasashen da suka san cewa suna gaba da su?
To babban abin da ƙasashen Afirka ya kamata su yi domin a samu ci gaba, ya zamana mun dogara da kanmu, ya zamana wa'ancan wato ƙasashen Sin da sauran Amurka su dawo ba wai muna roƙon su muna abu ba, su dawo ma suke tsoron mu, shine mu samu ingantaccen shugabanci, mu samu gaskiya, mu samu amana, sannan kuma mu a cire cin hanci da rashawa da sauransu. Idan ka duba cikin jawaban da shugaban ƙasa ya yi lokacin da yake addressing ne 'yan Najeriya da suke zaune ƙasar Sin, ya nuna musu cewa dalilan da yasa ake ƙara azurta, ake ƙara wato tsananta rayuwa da kuma ƙara haraji, ƙarin kuɗin man fetur da sauransu, muna so a gina Najeriya ne da irin infrastructure, bi ma'ana tituna da gadoji da wasu abubuwa na cigaba da yake gani a ƙasar birnin Sin.
Na more rayuwa.
Amma shugaban ƙasar ya manta, bai faɗi cewa ya kamata mu ɗauko wato irin mu kwaikwayi irin shugabancin da suke yi da irin yadda suke tafiyar da al'amuransu. Idan za a kama kwamishina ko minista da laifin ya saci kuɗin da suka kai kimamin dala 50, za a zartar mashi da hukuncin kisa.
Kisa.
Ga misali nan ga North Korea, abin da ya faru satin nan da ya gabata, an zartar ma sama da mutum uku hukuncin kisa saboda ana tuhumar su da wato almundahana da dukiyar al'umma wanda kuɗin bai taka kara ya karya ba. Amma mu Najeriya, daga shugaban ƙasar har zuwa ƙasa, kowa aka bincika shi akwai wani babban laifi da ya yi ko kuma wani abu da ake zargin shi na cin amana ko kuma tauye dukiyar al'umma. Sannan kuma duk abubuwan da za mu fidda na kwangiloli ko kuma na taimaka ma rayuwa ko na menene, a'a, ba al'umman muke kallo ba, muna kallon cewa Me za mu samu? Bi ma'ana shugabanni nake magana, za su kalli wani irin percentage za su samu. Ya za a yi kwangilar da bai ta wuce a yi ta naira miliyan 500 ba, a zo a zuba mata biliyan 5? So duka waɗannan abubuwa su ya kamata shugaban ƙasa ya kwaikwayi, wani irin tsarin shugabanci suka ɗauka, wani irin adalci suke yi tsakankanin junansu wanda har ya kawo masu wannan nasara.
To yanzu misali kana ganin cewa ita Najeriya ta kai ƙarfin da za a ce za ta iya wato goya ƙasashen Afirka, tunda ɗaya dai muna magana, idan ana magana Afirka ne, Najeriya kan ce wata ce giant. Kuma ana magana ta ƙarfin tattalin arziki dai Najeriya ita ce a gaba gaba. Amma kana ganin rashin shugabanci ne sa Najeriya ba za ta iya riƙe wannan kambun nata ba, ya kasance ta haɗa kan nashiyar Afirka har Afirka ta kai wato irin munzalin da za ta yi gogayya da sauran irin wannan manyan ƙasashen, ko kana ganin cewa har yanzu ƙarfin tattalin arzikin na Najeriya da kuma sauran ƙasashen Afirka ne bai kai ba?
Maganar gaskiya, rashin shugabanci shine babban matsalar mu a Najeriya, wanda shi ya sama za ka ga ƙungiyar da ake kuri da ita na ECOWAS, ga wasu ƙasashe nan sun bulce mata, sun ce sun fita ba su yi, saboda mi? An ga babu adalci. Mulki ko da ba na wato musulunci ba ne, idan ya zama na mulki akwai adalci cikin shi, Allah yana tabbatar da shi. Amma shugabannin mutum daga ciyamoma, kansilola, a zo 'yan majalisu da sauransu, babu adalci tsakankanin mu. Shi yasa ƙasashen ƙetare ko kuma ƙasashen da muke maƙwabtaka da su na Afirka suke kallon Najeriya a matsayin corrupted country, ƙasa wadda take cike da cin hanci da rashawa. Da kuma wasu wurare ma idan ɗan Najeriya ya tafi ƙasashen da suka ci gaba, yana ma jin kunyar ya ce shi ɗan Najeriya ne, domin da an ce ɗan Najeriya ana nufin mutum mara gaskiya ne, ko scammer, ko ɗan 419, ko kuma wani mutum ne wanda yake babu gaskiya ko kuma amana cikin zuciyar shi. To suwa suka nuna da wannan abubuwa? Shugabanninmu ne waɗanda suka tattara dukiyar al'umma tun zamanin da ya gabata zuwa yanzu suna kaiwa ƙasashen waje. Sannan su turawan nan fa sun san kuɗaɗen nan fa ba na halalle su ba ne, sun san sato su kuɗaɗen nan su kai su je su sayi kaddarorin da ba ma za su iya dawowa da su cikin gida Najeriya ba. Su waɗannan abubuwa ya zuban ma Najeriya da kima fiye da yadda kake tunani.
Kima.
Ai can da baya ba haka aka fara ba. Su wato Tafawa Balewa, su Nnamdi Azikiwe da sauran manya-manyan shugabanni waɗanda suka sadaukar da kansu, su Sardauna, har Najeriya ta samu ta kahu daga kafafunta. Aka zo aka ɗauki nauyin waɗannan shugabanni da suka gabata, a baka aiki, a baka ilimi, a baka. Ina magana da wani babban mutum cikin ƙasar nan yake faɗa man lokacin idan ka ƙara karatun makaranta za a kawo maka list a ce ka zaɓi wace sakta kake so.
Ka je ka yi.
Soja kake so ka shiga, ɗan sanda kake so, custom kake so, immigration, ministry, gashi nan ka zaɓi abin da kake so, za a baka option uku, kamar yadda ka ga masu wato bautar ƙasarmu suna yi, ka zaɓi inda kake so ka je ka yi service. To su za a baka ka zaɓi inda kake so ka je ka yi aikin gwamnati ko kuma wani babban kamfani da ake alfahari da shi cikin duniya.
To amma lokacin kana ganin ba rashin yawa ne kawo haka ba? Yanzu ko in ka duba irin yawan da muke da shi a Najeriya, shi yasa wannan hakan ta gagara?
Lokacin ana maganar adadin mutanen Najeriya kamar kimanin mutum miliyan 80.
A lokacin.
To a wancan lokacin, yanzu kuma ya lunka har mun kai miliyan 230 da wani abu.
Kusan
So waɗannan mukaman da damammakin da sun ka samu abubuwa ne da ya kamata su yi amfani da su domin su ga sun inganta rayuwar mutanen Najeriya da za su zo. Kamar yanzu alal misali, hasashe ya nuna cewa daga shekarar da za mu kai 2050 mutanen Najeriya za su lunka daga miliyan 200 su koma miliyan 400. To shugabannin mutum na yanzu za kamata su ringa wato hasashe da lissafi da tsarurrukan da za a kawo domin idan an kai ga irin wannan yawan mu san da cewa za mu iya riƙe mutanenmu, sannan kuma za mu iya tallafa masu. Sannan kar ka manta fa, lokacin nan babu man fetur. Ana amfani da noma ne da ake yi domin a tafiyar da ƙasar, har aka kai matakin da aka yi noman da aka haƙo man fetur ɗin da muke tutiya da shi. Yanzu a Najeriya, da ci gaban da muke da shi na duniya da technology da sauransu, an gano muna da wasu albarkatun ƙasan da sun fi man fetur ɗin amfani ga rayuwarmu.
A yanzu haka.
A yanzu a Najeriya ɗin nan.
Amma kila ko ba maki ko gwamnatin bata shirya a ƙasa ba ne, ko kana ganin me ke kawo sa ke kawo wato jinkiri, musamman ganin cewa a yanzu Najeriya muna buƙatan kuɗi na tattalin arzikin mu yayi ƙasa?
Eh, yanzu idan muka ɗauki alal misali wato zinari da muke da shi, ɗazu nake ganin rahoto da cewa fa zinarin da ake haƙa a Najeriya, gwamnatin tarayya ba ta amfana da komai.
So wannan tsari ne da yadda aka san da cewa musamman arewa ta yammaci da arewa ta gabas tana da zinari mai ɗimbin yawa. To ya kamata a san yadda za a inganta shi, a ringa haƙo shi yadda ya kamata har ya zama da cewa gwamnati tana samun wani kuɗin shiga daga gare shi. Sannan kuma idan ka duba fannin a mai da aka gano a cikin jihar Bauchi, Alƙaleri, ya kamata a ce shi ma wannan an inganta shi yadda za a zama na cewa mai har ya wadace mu cikin gida Najeriya, muna fitan mu da ƙasashen ƙetare. Sannan kuma idan ka duba wasu chemicals da wasu wato abubuwa na ma'adanan ƙasa da muke da su wayanda ake amfani da su wurin ƙera wato batir ɗin da ake amfanin mota da shi, da wasu abubuwa wanda ma yanzu haka mu 'yan ƙasar ba mu gama gane menene amfanin shi ba. Muna da albarkatun ƙasa na harkar mining ɗin da wasu sun mafi zinari daraja a cikin kasuwar duniya. So duka waɗannan abubuwa ya kamata gwamnati da kuma masu ilimi da masu nazari a ba da shawarar yadda za a samar da wannan ta yadda Najeriya za ta tsayo da kanta. Idan ka duba yanzu cikin makwabtanmu kamar irin ƙasar Sierra Leone, zinarin da take da shi duka duniya babu kala irin wannan zinarin. Tana da diamond wanda duniya babu kala shi nata, da ma an zo da shi za a san daga wannan ƙasar aka zo da shi. To arzikin da muke da shi a Najeriya ba Allah ya katangance shi ba ne iyakacin Najeriya, a'a, sauran ƙasashen ma da muke maƙwabtaka da su na cikin Afirka mafi akasarin su suna da makamancin irin arzikin da muke da shi. Ka duba yanzu ƙasar Nijar, gwamnatin ta fitar bayanin cewa za ta ƙara gina wata refinery mallakin ƙasar. Kuma ƙasar da wato za a duba ne ga idon duniya kamar a ce tana daga cikin ƙasa wadda take da ƙaramcin tattalin arziki, amma yanzu da suka samu tsari da kuma shugabanci mai kyau ga su suna ƙoƙarin su bunƙasa. Ka duba ƙasar Burkina Faso, su ma irin abin da suke yi. So waɗannan abubuwa shi ya kamata a samu shugabanni na ƙwarai wayanda za su tashi su jajirce su gina Afirka ta kai matakin da take. Ga babban misali, idan ka duba Dubai, shekarun baya bata kai haka ba. Najeriya ta fi ta ci gaba, amma yanzu ta samu shugabanci mai kyau da tsari na komai, ga ta yanzu tana cikin manya-manyan biranen da ake alfahari da su a duniya.
Kuma wani ana da maganar cewa idan aka duba tattalin arziki, wato ita da ɗin ba wato ba zama bai ma kamata ta fara haɗa kanta da Najeriya saboda shugabanci.
wannan gaskiya ne, Saboda samun shugabanci mai kyau suka samu masu zuba hannun jari har aka samu wannan ci gaba.
To shirin siyasar Najeriya a yau kenan wanda ke zo muku kai tsaye da kanan gidan talabijin na P&B. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora don mu ƙara sauran maudu'in da ya rage mana wanda ya shafi wannan ko in ce gargaɗi ne kuma shawarar da IMF ta bayar. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wani gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Cikin shirin na siyasar Najeriya yau, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To ambasada, bari in zo gare ka. Misali idan muka duba irin wannan ziyara da shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya daɗe yana kaiwa, kusan ta China ɗin nan da ita ce ake ta faman cece kuce a kai. Wasu na ganin, wasu da yawa da suke sukan wannan tafiya suna ganin kila ba maki ta China ta zama ta sha bamban, saboda ganin ta shafi ƙasashen Afirka ne gaba ɗaya, kuma an ce za a yi shi ne domin a ga cewa an ƙarfafa dangantaka da kuma hanyoyin zuba jari. To amma duk da haka suna ganin cewa duk dai wato ba girin girin ba ta mai irin wannan abu an saba gani tun wacce gwamnati dama da suka shuɗe, amma babu wani abu na a zo a gani. Ita ma wannan din ba mamaki abin da zai kasance kenan. To amma me naka tunanin?
To alhamdulillah, wato Alhaji Aminu, shi batun harkar ƙasashen wato da suka ci gaba a irin su China, irin su America, Ingila da sauransu, wato mafi yawa gaskiya matsalar da ake samu ba wai daga su ƙasashen ba ne, musamman ana batun zuba hannun jari. Mafi yawa matsalar da ake samu shine wato su wakilan namu waɗanda muke wakiltawa akan su je su nemo masu zuba hannun jarin nan. To da yawa sukan Wato nemo hanyar zuba hannun jari ne a aljihunan mafi Ba zuba hannun jari akan wato albarkatun
Ba gwamnati ba. Zargin haka ne koko dai tabbacin hakan tana faruwa?
Da yawa zargi ne ai. To zargi kam ai in ka ji aka, wato in ka ji an yi zargi da yawa, zaka samu akwai an ce in ka je To yawa, to wannan shine ai duk abin da ka ji an fara magana akai, to akwai ƙanshin gaskiya a ciki.
Ƙanshin gaskiya.
Misali mu ɗauki China. China ita, kamar yadda muka sani, mafi yawan 'yan kasuwanmu mun san haka, tun da kan harkokinsu na ƙere-ƙere da sauransu. Su duk yadda ka zo, su a shirye suke za su karɓe ka a haka. Su kamar irin abin nan ne da ake cewa wani fim, The Good, the Bad and the Ugly. So su China haka suke. In ka zo da kyakkyawar fuska cewa za a taimaki 'yan ƙasar ka ne, shikenan, su a shirye suke. In kuma ka zo da cewa a'a, za a yi 50-50 ne, su a shirye suke. Duk abin da ka zo musu da shi dai, abin da za a yi kenan. To abin da dai muke kira shine su wakilan namu wa'anda ake wakiltawa don su nemo irin wa'annan hannayen zuba hannun jali, wato gaskiya tsakani da Allah su ji tsoron Allah, su san cewa su wakilan al'umma ne, kuma Allah zai tambaye su akan wato irin wannan wakilci da aka ba su. Amma su manyan ƙasashen ai ni ban cika ganin laifin su ba fiye da wato kamar yadda nake ganin laifin su wakilan mu. Misali kamar yadda na ba da misalin China, ko kai ne a yanzu a matsayinka na ɗan kasuwa, wannan gilas ɗin da nake amfani da shi yanzu China ce ta yi shi misali. To idan aka ce yau wato na ina son irinsa amma wanda bai kai wannan tsada ba misali, to China za ta ce maka to za ta iya maka shi a kaza misali, a dala kaza. To dala kazan nan zai yiwu bai kai kwalitin wannan ba, amma gashi duk komi kuna ana ganin shi iri ɗaya misali, amma za a rage mai quality, a rage mai wani ne, kuma duk da kaga wannan ƙarshen ta kai in ba ka san abubuwan ba, ba za ka iya bambancewa ba misali. To haka China suke. To don haka lallai China da daɗewa ni na san cewa a shirye suke, suna ainihin, saboda muna tattaunawa da wasu daga cikinsu, kuma wasu da suke da alaƙa da gwamnatin China, dukansu wasu su abokanmu ne, muna tattaunawa da su, kuma suna ganin irin halin da ƙasar ke ciki, saboda mafi yawa su suna sha'awar Najeriya, mafi yawa suna da wannan sha'awa ta Najeriya, wanda kowa dai zaka samu akwai abin da yake bashi sha'awa. To suna jin daɗin zaman Najeriya. To wannan kuma yasa za ka ga duk abubuwan da suke taso na Najeriya, abin yana su ma kamar yadda yake damun wasunsu, yana damun su ma. To kuma suna mana koken lalle shugabanni mafi yawa su ɓangaren shugabancin ko kuma jagorancin shine ke da matsala, ba wai babu arzikin ƙasar ba ne. A shirye suke a kowane sakta, a kowane ɓangare ake so su zuba hannun jari. Ni na san wannan, a shirye suke, domin a yanzu haka akwai wanda suka zo ta hannuna, su ma suna so su zuba hannun jarin irin wannan a wani ɓangaren. Wannan shine a taƙaice a yanzu.
To bari mu je kuma ga batun shi wannan, ko kuma ce shawara da kira da ta wannan a IMF, ta wannan bankin ba da lamunin duniya, wanda ke cewa Najeriya ta yi taka tsantsan, wato kada ta wato wahalar da 'yan Najeriya, musamman masu ƙaramin ƙarfi, akan abin da ya shafi ƙarin farashin man fetur. Kuma mun san cewa wannan bankin, ko kuma ce wannan asusun ba da lamunin IMF din, kusan yana ɗaya cikin waɗanda suke ba bai a Najeriya bashi, kuma suke sa mata ƙa'idoji masu tsauri, amma kuma sai ga wannan magana ta fito. Wannan ba za a ɗauki a matsayin tuka da warwara ba kuwa?
To wannan bai rasa alaƙa, Alhaji Aminu, da irin kiraye-kiraye da muka yi ta yi a baya, wanda kuma muka yi ta bayyana ma jama'a cewa ga fa halin da ake ciki, ga kuma abubuwan da ke faruwa, musamman su irin wayannan kamar Bankin Duniya da kuma irin wayannan ƙungiyoyi da suka shafi wato ainihin wato ita Bankin Duniya din. Wato mafi yawansu kafin su bada bashi sukan sa ƙa'idoji. Ƙa'idojin nan kuma bincike ya nuna mana cewa abubuwa ne wanda yake wasu abubuwan ba za mu iya bayanin su a nan kafafen watsa labarai ba haka, amma kila in an haɗu Yawwa, an haɗu a wurin shawarwari, kila zauren shawarwari da sauransu, ba ma lokaci ba, wani lokaci implication ɗin na faɗin irin wannan abubuwan a bayyana haka, amma abubuwa ne da an san su.
Saboda ba lokaci.
Wasu za mu iya faɗin su saboda me? Saboda matsayin mu ya kai mu faɗa ɗin, saboda me? Saboda an san mun sani kuma kowa ya sani, domin in ka taɓa mu muna iya cewa ka je ka duba littafi kaza, ka fahimci magana, ko mu ce maka duba jaridar rana kaza misali. To kamar misali kaga akwai waɗanda suke juya duniyar, waɗannan waɗanda suke juya duniyar suna da nasu ka'idojin, wanda kuma su ne suka zuba hannun jari a duk waɗannan irin bankuna ɗin da kake gani. Sun zuba hannayen jarin su zunzurutun kuɗi, wanda kuma wannan dole ya ba su damar su juya irin waɗannan bankuna ɗin yadda suke so. To daga cikin irin dokokinsu za ka samu akwai clips na bidiyo wanda in kana so ma za mu iya baka.
Wanda yake zaka ji suna ikirarin yawan mutane ma a duniya, su suna so su ƙayyade yawan mutanen da za su rayu a duniya. Ka duba, kai ba Allah ba, kai ba abin nan ba, amma ka ce rayuwar ma a duniya wai sai ka ƙididdige wanda za su hau duniyar nan wanda ba kai ka ƙira ta ba. To kaga, to duk irin wannan abubuwan suna da alaƙa da irin wannan abu. To shi sa ga suna shimfiɗa mutane dokoki wanda sai an ƙure mutane dai, sai an kai mutane bango. Wasu kuma za ka ga dokokin ana sa su ne saboda me? Saboda dama a tunzura mutane, wato don su yi bore, saboda kila wanda suke jagorancin gwamnatin ba sa yi da su, ba sa kula su, ko kuma ba sa ainihin karɓan umarnin su 100%. To suna so su ga sun matsa masu don a kawo waɗanda su kawo waɗanda suke so. Duk waɗannan hanyoyi ne wanda suke bi don ainihin wato musguna ma musamman shugabanni. To su kuma mafi yawa mabiya ba su san irin wannan wato ƙalubale da su shugabanni suke fuskanta a wurin irin waɗannan bankuna ɗin ba, wurin ciwo irin waɗannan basussuka ɗin. Kuma gaskiya su irin wannan basussuka ɗin, gaskiya mafi yawan ƙasashe in suna son ci gaba dole ba su yi sai da irin wannan bashi ɗin.
To, Architect, kai me naka hasashen?
Domin me? Na'am.
To a hasashe da ga wannan bayani da muka ga ya fito daga sama ba lissafi ba komai, na wanda za mu kalle shi kamar matsayin angulu da kan zabo kenan. Saboda duk matsalar da muka shiga cikin ƙasar nan, kowa ya san da cewa IMF, wato asusun ba da lamuni, su suka saka mu cikin wannan matsala da muke ciki. Su suka ba shugaban ƙasa shawarar a cire tallafin man fetur, suka ba shi shawarar a cire tallafin ga dala, a bar dala ta makanta farashi, suka ƙara ba da shawarar wannan wato cire man da ƙarin farashin kuɗin mai da aka yi. Sannan kuma suke maganar cewa man da ake sayarwa a yanzu ma, wato ana sayar da shi ne below the price kenan, har yanzu akwai wani tallafi wanda akwai yiwuwar a ce za a ƙara mai ya kai misalin kamar naira 1,500 a dukkanin hasashe.
Akwai buƙatar ƙara.
To sannan kuma sai kawai rana guda su ce suna kira akan shugaban ƙasa ya san hanyar da za a yi domin a rage raɗaɗin da ake ciki.
To jama'a masu kallon mu, duka-duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana. A madadin bakin namu ne, wato Architect Zirkiflu Dalhatu Yahuza, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan shirin. Sai kuma wato Ambassador Salisu Idris, wanda shine Sardaunan Hausawan Afirka, kuma shugaban kwamitin amintattu na Majalisar Matasan Afirkan Najeriya da ke ƙarƙashin ƙungiyar nan da ke kula da tattalin arziki da kuma ci gaban wato ƙasashen nashiyar Afirka, wato ECOWAS, wanda shi ma ya ba da tashi gagarumar gudunmawa akan abubuwan da maudu'in namu na wannan rana yake magana. Da haka, a madadin sauran abokan aiki waɗanda su ma suka ba da tasu gudunmawar, ni Aminu Dahiru da na shirya na gabatar nake cewa da masu kallon mu a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Da haka a nan nake cewa mu kwana lafiya.